Amin. Sarkin aiken Dabora ne ya shigo ya zube ya kawo gaisuwa wajen sarki. Ɗan Zagi ya ce, "Sarki ya amsa, me ke tafe da kai?" "Ranka shi daɗe, ka yi baƙo daga masarautar Raifasu." Cikin kulawa Sarki Maliku Saifu ya ce, "Yi mashi iso." Miƙewa ya fita, jim kaɗan suka dawo tare suka duƙa. Sake gaisawa suka yi aka amsa musu, sannan sarkin aike ya tashi ya tafi. Shi kuma sarkin Zagi ya kalli baƙon ya ce, "Ɗan samari, me ke tafe da kai?" "Daga masarautar Raifasu, saƙo ne daga Sarki Muhammad ya ce in kawo wa Sarki Maliku Saifi." Miƙo masa hannu ya yi ya karɓa, buɗewa ya fara karantawa kamar haka: "Assalamu alaikum, fatan alkhairi, ina fatan saƙona ya same ku cikin aminci. Allah ya sa haka, amin. Ina mai shaida muku halin da muka fuskanta na barazana daga Sarul Qus, zai yaƙe mu cikin wannan makon. Muna buƙatar tallafi daga jaruman masarautarka. Na gode, daga Sarkin Raifasu zuwa ga Sarkin Dabora." Linke takardar yayi ya ce, "Gaskiya kam ina da wannan tunanin a cikin zuciyata." Waigawa yayi gefen damar shi ya ce, "Ranka shi daɗe Kangiwa, ka ji abin da Sarki Muhammad ya ce. Sarul Qus ya sake dawo musu da albishir ɗin yaƙarsu cikin wannan makon. Yana da kyau mu dage da addu'o'i, mu tashi tsaye, sannan mu yaƙe shi baki ɗaya, mu naɗe tarihinsa a wannan masarautar." Cike da gamsuwa Saiful Islam ya kalli ɗan nashi ya ce, "Allah ya taimaki sarki mai adalci, hakan ya kamata a yi. Sai mu fidda lokaci domin tafiya masarautar." "Haka ne, da Matawalle da Huzaifa da Yazid sai Kangiwa, ku huɗun nan za ku haɗa jarumai a bawa kowa ragamar jaruman da zai wakilta, ni kuma a haɗa da ni a wasu jaruman. Waziri Dammal zai ci gaba da riƙon Dabora. Kafin Allah ya sa mu dawo sai a yi sabon naɗin muƙamai, fada da yawa wasu suna buƙatar hutu, a ciki kuwa har da Waziri. Sai ɗan Malik wanda wancan ya rasu za a dawo da za a naɗa sabo, duk sai a yi bayan mun dawo." Kowa ya ji daɗi musamman Waziri, don ba kaɗan yake buƙatar hutu ba. Shi yasa Maliku Saifu ya aika da takardu a masarautu da ke cikin arewa maso gabas na Gambiya domin shaidin naɗin sabbin muƙarrabai da za a yi, ga kuma matsalar Sarul Qus ya bijiro musu, shi yasa suka maida naɗin sai bayan sun dawo. Kowa kuwa ya amince da maganar Sarki Maliku Saifu. Cikin kulawa ce a ba baƙon nashi masauki ya huta kafin ya tafi, su kuma za su yi tafiyar nan da kwana 3. Sawa ya sa aka yi mishi kiran sarkin yaƙi, ya shaida mishi a tara jarumai a fara abin da ya kamata. Sannan ya sallami zaman kowa ya miƙe suna faɗin albarkacin bakin su. Su Kangiwa kuwa filin Barri suka wuce, aka tara jarumai suka fara raba kowa da kwamandansa, aka fara gwaji kamar ba gobe. A masarautar Raifasu ko da suka ji ɗan aikensu shiru bai dawo ba, ga kusan kullum da kalar siddabarun da Sarul Qus ke zuwar musu da shi, hakan yasa suka fara shirin yaƙi na musamman wanda rabon da su yi gangami irin shi tun da suka yi yaƙin ansar takwabin Barri, don kuwa Sarki Muhammad da kansa yake ba da horo da sauran manyan jarumansa. A wajen Sarki Hashir kuwa su ma kam abin ba a cewa komai, haka suka yi ta mugun nufi da ƙuduri akan masarautar Raifasu, don kuwa Sarki Danuwar masarautar ya koma ya tare shi da jaruman shi sai zuga Sarki Hashir yake. Suna wannan a cikin lambun Waisu suna ta tsara yadda za su dirƙaƙe jama'ar Sarki Muhammad ba tare da sun damu ba ko tuno alaƙar da ke tsakaninsu a can baya. Kawai suka ga aljani ɗan Tsitu ya bayyana da wani baƙin takwabi na baƙin ƙarfe, sai walƙiya yake yi. Sarki Danuwar kuwa saura kaɗan ya gudu, Sarki Hashir ne ya riƙe shi ya kalli sarki ɗan ya tsalli aljani ɗan Tsitu ya ce, "Barka da zuwa, da gani akwai babban albishir da ka zo min da shi." Wani masifaffen dariya ya kece da shi ya ce, "Yauwa halakakke, tabbas kai na hannun hagunmu ne, kaga wannan takwabin da kake gani, Sarkin Gamki ya ce in kawo maka shi, da ita zaka sauke kan wannan maci amanar azzalumin maƙiyin mahaifinka. Ha ha ha, tabbas yau Sarul Qus ya wanke mana baƙin cikin da ke cikin zuciyata. Saura kaɗan zan sauke kan maƙiyina sara mafi muni. Ƙwarai kuwa nan da kwana 3 za mu maida Raifasu ta zama tarihi a cikin ƙasar Gambiya." Wani irin dariya suka saki baki ɗayansu, daga nan aljani ɗan Tsiti ya ɓace. Kai, gaskiya mutanen nan bala'i ne, jibi yadda suke abubuwa, wannan karan ba shakka Sarki Baidulƙas ya zama tarihi. Wani shu'umin murmushi Sarki Hashir ya yi na gefen baki, wani ma'anoni irin mai ma'anoni iri-iri, bai kuma cewa komai ba, tashi ya suka fita wajen jarumansu suka ci gaba da ba su gwaji. Washe gari da safe Bahijja ce ta baiwa da barta Mansura a kicin tana haɗa ma sahibin nata kayan buɗe baki. Jajjaga kayan miya da Mansura ta gama na tarugu da albasa. Wata tukunya ce ta silba ke fidda daddaɗan ƙamshi, sai sirace ke fita a cikinsa. Buɗe tukunya ta yi, zabbi ne a ciki danƙwala-danƙwala guda uku sun dafu ta gama farfasa su. Saukewa ta yi.
Ta tsame su cikin wani kwano, sai da suka tsane sannan ta ɗaura kasko ta sa mai da wadatacciyar albasa. Bayan yayi zafi ta fara soya naman zabbin. Mansura ita ta soya min su, ki yi min jar suya kin ji? To ranki shi daɗe. Wucewa ta yi ta fara gyara mangwaron, ta wanke shi fes, sannan ta yi slide ɗin shi, ta haɗa mango juice, ta zuba suga kaɗan da flavour da jug a ciki, ta juye shi gefe ɗaya. Wata ƙaramar tukunya ce ta ɗaura ta juye madara dafaffiya, sai ta dafu sannan ta aje ta gefe, ta ɗauko mazarƙwaila ta zuba a ciki, ta wani sa madara ta rufe. Ita kuwa Mansura tana gama soya naman, Bahijja ta ɗauko tukunya ta zuba mai kaɗan ta wadatacciyar albasa, sai da yayi zafi ta zuba kayan miya ta dinga motsa su. Sai da suka soyu sosai ta motsa, sannan ta sa spices da albasa mai lawashi ta juya suka haɗe su gaba ɗaya. Sannan ta rufe. Bayan minti 5 ta buɗe, sai ƙamshi ke tashi. Ruwan kayan miyar ya shiga cikin naman. Cikin wani food flask ta juye su. Ita kuwa Mansura tuwon jar dawa ne ta sauke, sannan ta fara ɗaure shi a leda tana sawa a food flask. Kai Mansura, kin ga tuwon nan har na ji sha'awar shi. Ashe zai yi kyau haka? Ranki shi daɗe, mutane ba su gane daɗin tuwon dawa ba ne, sai su ce ba su cin tuwon dawa. Dariya Bahijja ta yi tana ɗan riƙe ƙugu alamun ta gaji, ga ɗan cikinta da ya fito ras gwanin sha'awa, ya shiga wata na 5 kenan. Cikin tausaya Mansura ta ajiye mata kujera ta ce, ki zauna ki huta, bari in ƙarasa. Mansura, ki bari mu idda tare. Ba da Mansura bata yi ba, amma Bahijja ta ce za ta iya. Haka Bahijja ta kaɗa miyar ɗanyar kuɓewa da kifi ta ɗiba a food flask, sannan ta samu wani kula ta ce, Mansura, zuba tuwo guda shida da wannan naman ki kai ma Ummu. To ranki shi daɗe. Yauwa, wannan babban jug ɗin ki kai ma Abu, juice ne a ciki, wannan kuma da wancan kular ta Matawalle ne, ki kai masa. In kin dawo ki ɗibi naki. Shikenan an gama ya shugabata. Murmushi kawai Bahijja ta yi don ba ta san sanda sauran bayi za su daina yi mata wannan martabar ba, har ta daina yi musu faɗa zuwa yanzu. Tana komawa bedroom ɗinta, wanka ta yi, tana fitowa da alwala a jikinta, ta saka doguwar rigar pink and blue, ta fesa turarurruka, ta tada kabbarar sallar magariba. Tana idda sallah ta fara addu'a, ta fara shafawa, tana miƙewa ta ninke sallaya. Ji tayi an rungume ta, a hankali ta sauke ajiyar zuciya jin daddaɗan ƙamshin turaren Yaya Malik ɗinta. Fuskar shi ya saƙala a gefen wuyanta yana shaƙar ƙamshin jikinta, sannan ya zagaye cikinta da hannun shi yana shafawa cikin so da tsantsar ƙauna da yake ma cikin nata. Murya na rawa ta ce, Yaya Malik, sannu da dawowa, da gani ka kwashi gajiya da yawa. Sosai ma kuwa ƙanwar Malik, yunwa nake ji. Ayya Yaya Malik, mu je ka ɗan watsa ruwa sai ka ci abinci. Sarƙe tafin hannunsa ta yi tana da juna kamar ƙaramin yaro yake bin ta har bedroom ɗin shi. Taya shi rage kayan ta yi, daga shi sai singlet da gajeren wando. Jan shi ta yi ta kai shi bathroom ta haɗa mishi ruwan wanka. Juyowa ta yi za ta fita ya sake rungume ta. Janyo ta yayi ya fara watsa mata ruwan wanka yana dariyar mugunta. Don ko ba a faɗa mishi ba ya san bata jima da yin wankan ba. Yaya Malik, ka ɓata min wanka na fa. Cinno baki tayi tana dire-diren shagwaɓa. Da saurin shi ya sake riƙe ta yana ɗan zaro ido waje ya ce, haba Hayati na, kar ki yi min asarar baby na mana. Na tuba, rama a jikina. Ai na ji, ni ma sai na rama. Zai yi magana ya ji ta ɗibo ruwa ta watsa mishi. Cinne fuska ya alamar shi mai fushi ya ce, kai kai kai, ni ke watsa ruwa, lallai yau kam zan yi. Da sauri ya tattaro ta jikin shi ganin ta tafi za ta faɗi. Ba ƙaramin tsorata yayi ba, jikin shi sai rawa yake. Ai ko rintse idanuwanta ta yi jikin jin ta bata faɗi a ƙasa ba, ta faɗi a jikin mutum. Sauke numfashi yayi wanda ya gama bayyanar da tsoro a cikinsa. Murya a tsarke ya ce, Nurul Hayat, ki bi a sannu don Allah, zaki ji ma baby na ciwo fa. Kicin kicin da fuska ta yi ɗan harare shi tace, ayya Yaya Malik, ba ma ta ni kake ba ko? Dafe kan shi yayi ya ce, ayya ƙanwar Malik, da ke nake mana. Haba Hayati na gimbiya ta. Kwantar da kanta ta yi bisa faffaɗan ƙirjin shi tana jin yanda yake bugu da sauri da sauri, gaskiya ita kanta ta san ya tsorata. Ji ta yi ya na zame kayan jikinta a hankali, bata yi ƙoƙarin hana shi ba har ya gama, shi ma zare kayan nashi. Ita kuwa rufe idanuwanta tayi tana jin yana shafar cikinta, yana yi mishi wani sayayyen kiss mai sanyi da daɗi, yana faɗin kalamai masu daɗin sauraro. A hankali ta buɗe idanuwanta ta kalle shi, tana shafa lallausan gashin da ke kwance a bisa ƙirjin shi. Limshe idanuwa yayi, haɗe bakin su suka fara romancing ɗin juna. Daga bisani suka fara wanka, ya mata ita ma ta yi mishi, dan tun ba yanzu ba suka saba wanka tare. Zuwa yanzu kuma ta rage tsoronsa. Suna gamawa suka naɗe a cikin zanin wanka su ɗaya. Sannan suka shafa mai suka shirya a cikin dogayen riguna iri ɗaya, dan dai shi tashi akwai ratsin kofi ne. A tare suka koma falo, zama yayi bisa kafet, lokacin kuwa har 7:30.
Daman azumi yayi kuma dabino kawai ya ci. Zuba mishi mango juice tayi ta miƙa mishi, ansa yayi bismillah ya kurɓa. Limshe idanuwa ya ce, "Hayati Habibi." Sake limshe idanuwan shi yana jin daɗin sunan da ta kira shi da shi ya ce, "Me kika zuba a lemon nan? Yayi daɗi sosai." Murmushi tayi ta ce, "Daga kai ne Habibi na." Murmushi yayi ya ce, "Tunda ni na kawo maki shi ko zaƙin hannunki ne Hayati." Dariya ta yi har sai da haƙwaranta suka bayyana masu ɗan karen haske, ga dimple ɗinta sun lotsa, ta ce, "Habibi, ka ci abinci kar yunwa ta kama min kai." Rausayar da kai yayi ta zuba mishi tuwo miyar kuɓewa ɗanya. Wanke hannun shi yayi a wani ƙoƙo sannan ya saka ya ɗiba tuwon ya kai bakin shi. "Ayya sarki na, ka ci mana." "A'a gimbiya ta, mu ci tare." Ta buɗe bakin ta ya saka mata, ita ma ta bashi. "Masha Allah Hayati na, yayi daɗi. Da me ake tuwon dawa?" Yayi maganar a siffar zolaya, ita ma a zolaya ta ce, "Da alkama, sai na tuƙa da garin shinkafa." Dariya suka yi baki ɗayan su, sukan ci abincin suna shan ƙaunar su. Zuba mashi zabbin ta yi, shi ma ya ci ba laifi, sannan ya sha madarar. Alhamdulillah ya ce, ita daman tuntuni ta ƙoshi. Kwashe kayan suka yi suka kai kicin. Sannan suka dawo suka ci gaba da firarsu. Kwantawa ta yi bisa cinyar shi yana shafa cikinta yana jin daɗi. Bayan kwana 2, kamar yadda Sarki Maliku Saifu ya umarta, an gama shirin tafiya masarautar Raifasu. Shiga ya sashen Sarauniya Sulaika, sallama ya ma mahaifiyar tashi. Sallamar mahaifinsu ne ya katse musu maganar su ya ce, "Ina 'yar tawa? Na sa Hajara ta kira ta, nan za ta dawo kafin ku je ku dawo in ba ta kulawa ta musamman." Hakan ya yi kyau kuwa. Sallamar da suka yi ne ya sa suka mai da hankalin su kan Bahijja. Duk idanunta sun yi jajir alamun ta sha kuka, ta gode ma Allah. Shi ma kanshi Maliku Saifu ji yake kamar yayi kukan don bai son rabuwa da iyalan nasa. Zama ta yi, Ummu ta janyo ta jikinta tana ɗan shafa bayan ta ce, "Haba ƴata, ki daina kukan nan, addu'a za mu yi Allah ya kai su lafiya ya sa a yi nasara kamun ya dawo kuma ya dawo cikin aminci." "Amin," ta ce murya na sarƙewa. Shi kuwa Maliku Saifi kallon ta yayi ya ce, "Gaskiya kam ki bar kuka, kada ki ja ma kanki wani ciwon." Rausayar da kanta ta ce, "Yaya Malik, Allah ya ba da sa'a ya baku nasara Abu." "Amin ya Allah." Suka amsa cikin tsananin tausayinta. Tashi suka yi jin an buga kugen tafiya. A tare suka miƙe suna ɗagawa juna hannu suka fita. Maliku Saifu ne ya wuce sashen Abdulmajid, yana shiga ya iske su a zaune suna shan fura. Binta na shan madara. Da sallama a bakin shi ya amsa mishi, suka zauna ya gaida shi cikin girmamawa. Abdulmajid ne ya ce, "Masha Allahu, an fito kenan. Mune muku fatan nasara, Allah ya ba da nasara ya je jagora." "Amin," cewar Binta ta ce, "To ɗana, Allah ya yi albarka ya baku sa'a." "Amin ya rabbil alamina." Bai jima ba ya fita sai filin bari ya iske kowa ya hau dokinsa. Sarkin dawaki ne ya riƙe mishi sirdi, shi ma ya hau. Sannan sarkin ƙofa ya buɗe musu ƙofa suka tafi. Bayan awanni 4 masarautar ba laifi kowa yana hada-hada. Waziri ne ya sa aka fara raba kayan da Sarki Maliku Saifu ya bari, haka aka raba har turakar bayi, kowa sai da ya samu da kuɗaɗe. Haka ma duk an baiwa hakimai su raba wa talakawansu, kowa sai murna yake yana son barka da addu'a ga shugabanninsu. Washe gari da safe Bahijja ce ta tashi da ƙyar don tunda Maliku Saifu ya tafi masarautar Raifasu take jin jikinta wani iri. Ba ƙarfi ko kaɗan, ga faɗuwar gaba da take ji. Ta kasa samun nutsuwa a cikin zuciyarsa. Mansura ce ta shigo cikin bedroom ɗin da Bahijja take a cikin sashen Sarauniya Zulaika. Da sallama a bakinta, duƙawa ta yi gefen gado wajen Gimbiya Bahijja ta ce, "Barka da safiya uwar ɗakina." "Yauwa Mansura, ya gajiya?" "Alhamdulillah. Daman sarauniya ce tace in tambaye ki me kike buƙata a girka miki." Shiru Bahijja ta yi kamar mai nazari, wasu ƙwalla ta ji sun zubo mata wanda ita kanta bata san dalilin zuwansu ba. A hankali ta ce, "Kunun gyaɗa ya yi mini." Shi ma ɗin ba wai don tana buƙatar shan shi ba ne, a'a, dan dai Yaya Malik ya ce ta dinga shan shi ne. Cikin girmamawa Mansura ta ce, "An gama, Allah ya taimaki gimbiyar Dabora." Miƙewa ta yi ta wuce bathroom ta haɗa ma Bahijja ruwan wanka. Sake dawowa ta ce, "Allah ya taimaki uwar magajin gobe, an gama haɗa ruwan wankan, ranki shi daɗe." Ita dai Bahijja idanuwa ta zuba Mansura, wai ita ce za ta zama uwar magajin gobe. Ɗan da ko zuwa duniya bai ba, suka ma sani ko mace ce, tunda yanzu mulki Dabora ya koma na maza zalla. Lalle Mansura, ban fatan ɗana yayi mulki a rayuwata. A zahiri ko cewa ta yi, "Sannu Mansura." Miƙewa ta yi, sai dai ita ma ta fahimci uwar ɗakin nata bata yi wani murna ba don ta ce mata haka. Tashi ta yi ta shiga wanka. Haka al'amura suka yi ta wanzuwa tsakanin Gimbiya Bahijja da Sarauniya Zulaika. Ba ƙaramin shaƙuwa ce ta shiga tsakaninsu ba, komai ita take yi wa Bahijja ita da Jakadiya Hajara sai kuma Mansura. Wani bi da kanta take raka ta wajen Binta su gaisa da iyayenta. Ganin yanzu cikin nata yana ƙara girma kamar ba na budurwa ba.
Wata 7 amma kai ka ce ya shiga watan haihuwar shi ne. A masarautar Raifasu kuwa jarumai ne sahu-sahu iya ganinka, duk an gauraye su da na Dabora ana raba musu kayan yaƙi. Kowane team da leader ɗinsu, duk wanda ka gani yana kasa shi na yin yaƙin dan zuwan su Sarki Maliku Saifu aƙalla yau kwanan su 2, amma da suka ba mu jaruman Raifasu gwaji sai suka ga da shirme suke yi, ba su iya komai ba a fagen yaƙi da dabarun yaƙi, amma alhamdulillahi. Zuwa yanzu kam an samu gamsasshen gwaji wajen su Maliku Saifi da su Huzaifa. Lokacin sallah ne ya tashe su suka wuce masallaci, daga nan kowa ya tafi gida don cin abinci, domin suna sa rai zuwa gobe ko jibi Sarul Qus zai zo yaƙar su shi da jama'ar su. Ko da su Maliku Saifu suka koma sashen Sarki Muhammad, zama suka yi kowa yana faɗin albarkacin bakin shi akan yaƙin. Mai girma kan giwa ne ya ce, insha Allahu sai mun wargaza Sarul Qus a doron ƙasar nan, da girman ayar Allah za mu halaka shi. Da yardar Allah, cewar mai girma Matawalle. Maliku Saifu ne ya ce, yauwa, ina alƙalami da warƙa a bani in tura ma Sarul Qus da saƙo. Sarki Muhammad ne ya faɗi haka. Allah ya taimaki Sarki Dabora, me zaka ce wa wannan mushrikin? Yayi murmushi ya ce, zan gargaɗe shi da in ya zo kar ya kuskura ya ɓace ko ya turo mana aljanu a ɓoye su far mana. In ya tashi ya fito a bayyane yake, sannan duk wahala duk rintsi ba mu lamunce mishi ba ya ɓace. Baki ɗayansu suka jinjina kai suna mamakin yadda Allah ya ma Maliku Saifu dabaru da azancin yaƙi. Su kansu ba su yi wannan tunanin ba. Huzaifa ne ya miƙo wa Maliku Saifu takarda da alƙalami. Rubuta wasiƙar ya kalli Mansur da Lurwan ya ce, ku je ku kai wannan wasiƙar a dajin Gamke, sai dai kada ku shiga idan kun je, ku aje ta dab da shiga cikin dajin ku juyo. Allah ya tsare hanya. Amin suka ce suka tafi don cika umarnin Maliku Saifi. Shi kuwa Sarki Muhammad mamaki suke taya shi Sarul Qus zai san da saƙon bayan ba a shiga cikin dajin Gamki ba. Yanda ya ga sun kure shi da idanuwa ya san damuwarsu. Cikin hikima ya ce, ku daina mamaki, ai shi ya ce matsafi ne ko, kun ga kuwa duk abin da muka yi ai zai gani kenan ta hanyar tsafin shi. Jingina kai suka yi alamun gamsuwa sannan suka tafi suka ci gaba da jaruman su gwaji na musamman. A dajin Gamki kuwa Sarul Qus ne da Hashir a jikin wani ruwan madubi suna kallon yadda Sarki Maliku Saifu yake ba da horo da sauran jaruman shi na musamman. Kallon Hashir ya ce, ka gani ko, wato Baidirkas sai da yayi gayyatar jarumai daga cikin haziƙan jaruman Gambiya ko? Dafe kan shi ya cikin baƙin ciki ya ce, ku bar munafukai, ai mu ke da nasara. Kallon gamsuwa ya ma Sarki Hashir ya ce, jibi wasu can bakin dajin Gamki sun ajiye wani abin sun tafi, ko me suka ajiye? Cikin mugunta ya ce, ka halaka su mana. Girgiza kai Sarul Qus ya ce, a'a Hashir, ba zan cutar da su ba, ai su 'yan aike ne. Buga wata ƙatuwar ganga ya sai ga wani aljani ya bayyana da takardar a gaban Sarul Qus ya duka ya ce, Sarkin Gamki ga wasu suka ajiye shi. Ansa yayi ya ba mu Sarki Hashir ya ce, karanta mana wannan wasiƙar. Ansa ya fara karantawa kamar haka: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk da na san baku san abin da take nufi ba, sai dai ku sani bin wannan sharaɗin shine zama lafiyar ku. Mu ba kayan wanki ba ne da za mu tsaya jiran ku har haka. Sannan kuma ina jan kunnen ku, ba mu lamunta ba ka dinga ɓacewa da kai da jama'arka a fagen daga. In kai ka cika isasshe kuma jarumi mai taƙama da tsafi, ka fito ka tunkare mu a zahiri, kuma duk wuya kada ka ɓace. Da fatan kunne ya ji. Wani irin ɓacin rai ne ya soki ƙahon zuciyar Sarul Qus. Idanuwan shi ne suka rine kamar gauta ya ce, me wannan kalmar ta farko ke nufi? Gaskiya ta girgiza ni amanta cikin kunne na. Ni ma ban taɓa jin ta ba sai yau. Dan sai yau ko da na karanta, ƙila wani yaren ne. Sam ba wani yare ba ne, akwai dai wani abu mai girman gaske a cikinta. Sai dai wannan da gani ba Baidulƙas ba ne ya rubuta, amma bari mu ga yanzu zan ga wanda ya wannan rubutun da ya sa zuciyata tsinkewa. Wani ƙyalle ya ɗauko ya shafa wani ƙyalle baƙi yayi jikin madubin. Tsafin shi sai ga su Maliku Saifu sun bayyana a lokacin da yake rubuta wasiƙar. Murmushin mugunta yayi, sai dai ya gagara jin abin da suke cewa. Kallon Hashi yayi da mamaki ya gama addabar shi ganin girman tsafin Sarul Qus ya ce, ai kuwa Sarki Maliku Saifu ya cika mai ƙarfin hali. Kace kuwa zan sauke kanshi a cikin filin daga domin shine damuwata a halin yanzu. Kai kuma ka ji da Baidulƙas. To cewar Hashim, ka je ku haɗa gangami, gobe za mu haɗu da Maliku Saifu a Raifasu sannan na halaka shi. Ka je zan haɗo tawagar aljanu, sai dai kamar yadda suka buƙata a bayyane za a yi yaƙin ni da su aga wanda zai gaza. Take aljani ɗan tsiti ya ɓace da Hashim. A masarautar Raifasu kuwa Saiful Islam ne ya tara jaruman su baki ɗaya ya ce, idan kuna yaƙi da waɗannan gafalallun, duk sanda za ku kai musu sara da takobi ko mashi ku dinga faɗin kalmar bismillahi Allahu sai bismillahi insha Allahu sai mun Ga ƙarshen su. Haka kowa ya tashi ganin dare ya fara, sallar magariba da isha suka gabatar, kowa ya gida don hutawa kafin safiya, wannan kenan. Washe gari da safe a masarautar Waisu su ma sun gama haɗa sahu-sahu kamar ba gobe, har da jama'ar Sarki Danuwan, sai mutanen Sarulƙus na aljani da matsafai iri-iri. Sarulƙus ne tsakiyarsu a saman wani bijimin doki na tsafi, sai Sarki Hashir da Danwal a gefen shi. Haka suka gama ihunsu da magungunansu masu wuyar fassarawa, sai dai da alama ya ja musu kunne akan kada wanda ya ɓace yayin da ake yaƙi, don kar a ga gazawarsu. Hakan suka yi ta masarautar Raifasu tsinke a hautsine. Su masu Sarki Maliku Saifu sun gama shiryawa, sai dai rabi da kwatar yaƙin ba da jarumta suka dogara ba, da kalmar Allah, wato ambaton sunan Allah a ƙirazansu har ma a zahiri. Su ma ɗin a layi suke, sun yi kowace dabara ta yaƙi. Suna jiran tsammani ta kudu ko yamma ko arewa, don sun san ba za su iya shigowa ta gabas ba maneman sa'a, don sai al'ummar Annabi ke da iko ta gabas. Ta fi ƙarfin mushriki. Ai kuwa Sariƙus iya wuya sun iso bakin masarautar Raifasu, sai dai ƙirjin shi kamar ya ɓare don shakka da tsoro da ya rasa dalilin yin haka, tunda ya ji kalmar da ya rasa ma'anarta. Haka shi ma Hashir yana shakkar haɗuwa da Sarki Muhammad a ran shi. Haka suka tsaya suna shawarar ta inda za su far musu. Sarki Hashir ne ya ce, "Mu rabu kashi uku, kashi ɗaya su biyo ni mu shigar musu ta yamma, kashi ɗaya kuma su shiga ta arewa tare da Sarki Danuwar, sai sauran su bi Sarulƙus ta kudu. Kun ga mun yi musu zobe, sai mu far musu mu cinye masarautar baki ɗayanta, ta bar ƙarƙashin daular musuluncin ta dawo kamar yadda take a da." Cikin gamsuwa suka yi yadda Sarki Hashir ya ce musu, kowa ya bi jagoransu suka shiga cikin masarautar. Su kuwa su Maliku Saifi suna a shirye tare da makamansu wanda suka sha ayoyin Allah da addu'o'i. Abokan gabar tasu kaɗai suke jira a wannan lokaci. Ko da suka shigo cikin masarautar, tawagar Sarki Hashir ne suka ɓullo cikin filin yaƙi ta arewa. Tsaye suka yi ganin wajen tankam da jarumai, sai da gabansu ya yanke ya faɗi. Da gudu suka yo kansu Sarki Maliku Saifu, su ko motsawa ba su yi ba daga inda suke, suka zaro kibiyoyinsu suka fara harbin su da su Huzaifa da Yazid, sai Mansur babban jarumin Raifasu. Haka suka dunƙule waje ɗaya suka dinga ƙasar su da kibiya, kafin su yi rabin isowa wajen sun kashe mutane da yawan gaske. Suna isowa kowa ya sa kariya suka game duk musulmi da ke cikin wannan filin. Daga idan ka gansu da takwabi za su sari mutanen Sarulƙus, sai sun ce "Bismillahir Rahmanir Rahim", sai su ɗaga takwabin su sara musu karaf. Haka ƙarar takuban ke tashi, ga tarwatsin wuta na fita, sai sarar juna suke yi. Sai dai cikin ikon Allah da ƙarfin ayarsa mai girma, kafin a kashe musulmi ɗaya an kashe kafirai sama da 10. Haka aka yi ta ƙasar jaruman Sarki Hashir.